Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Da ta ce mata iPhone ɗin zaki sayar, to ya zan yi yaya Ummu, ni dama shi yasa ban so wannan aikin ba wallahi. Kaka ta galla mata harara ta ce, au haka ma zaki ce ana miki yaƙi kina wasa, ba ke kika je kika yi wasa ba? Ummu ta katse su saboda an fara ɗaukar zafi. I, haka zaki daure ki biya tunda dai an baki kuma da bakinki kika faɗi yanda aka samu akasi. Ni ma ga 15,000 a wajena, ki kawo goman a haɗa 25, in ya so sauran ki san yanda zaki yi ki lalubo su ya baki. Ta taɓe baki ta share ƙwalla. Na gaya miki fa Umma, yanzu ba zai saurare ni ba, matarsa ta dawo sai faman zuwa wajenta yake can Jigawa. Shirye-shiryen dawowa suke yi yanzu. Idan ba maganarsa kai masa ba babu abin da zai saurara. Kaka ta ce ikon Allah, wannan fitinanniyar matar ta dawo kenan. To da aka ce ta ɓata ina ta tafi? Shi dai ya ce wai gidan ƙanwarta ta tafi, su dai suka sani. Yaya Ummu ta murguɗa baki ta ce ta dai tafi barikinta kawai. A to mu za a yi wa basaja, Allah ya sawwaƙa dai. Umma ta faɗa tana sauyin taguminta. Suka yi shiru na ɗan lokaci, kaka ce ta katse musu shirin ta ce, to gaskiya dai ki yi ƙoƙari nan da sati 2 kuɗin nan su fito. Haka suka ƙarasa hirarrakinsu suna jajanta mata dawowar Momi, sannan kuma suna gaya mata dabarun da za ta yi amfani da su wajen samun kuɗi a hannun Abban. Ita ta rasa wannan mugun abu aiki bai yi ba, amma a ce sai ta biya kuɗin. Ta yi matuƙar nadamar yadda da wannan aikin na kaka, don ita a yanzu ma gani take yi kamar kaka ce za ta ci wannan kuɗin. Ko dai ba a biya wannan kuɗin kayan ba, to tana tunanin kuɗin aikin nan bai kai 100,000 ba. Kaka ce kawai take son ta yi cuwacuwarta. Ta riga ta hango babu dabarar da za ta yi masa ta sa ya ba ta kuɗi. Shi ɗin yana da kyauta amma sai lokacin da ya ga dama. Idan dai kika ce ya baki kuɗi komai ƙanƙantar su sai kin gaya masa abin da za ki yi da su. Idan ya gamsu ko nawa ne zai baki, amma idan bai gamsu ba to fa ba zai baki ba. Ita kuma a halin yanzu bata san me za ta faɗa ta gamsar da shi ya bata kuɗi har kusan 100,000 ba. Don haka ta san ta kusa rabuwa da iPhone ɗinta ne kawai, sai dai kawai in ta bayar an sayar ta ce masa sacewa aka yi. Haka dai har bayan sallar magariba sannan ya zo ɗaukar su ya mayar da su gida. Ranar Juma'a da daddare shi ma Baba Ƙarami ya iso da yake jirgi ya biyo. Ranar Asabar da safe da Abban ya shigo ya same su a falon Momi. Bayan sun gaishe shi ya zauna a falon. Bai daɗe da zama ba Baba Ƙarami. Kaiwa. Ranar Juma'a da daddare shi ma Baba Ƙarami ya iso da yake jirgi ya biyo. Ranar Asabar da safe da Abban ya shigo ya same su a falon Momi. Bayan sun gaishe shi ya zauna a falon, bai daɗe da zama ba Baba Ƙarami ya fita daga tsohon ɗakin Zulaiha wanda suka gyara suka mayar da su. Bayan ya gaisa da Abban ya ce, kad dai koro ka suka yi daga ɗakin, na ganka daga nan. A'a Abba, ai gyara ɗakin muka yi sai muka koma ni da Ahmad da Salim, ya faɗa yana shafa kai. To babu laifi, amma Baba kai da muke shirin korarka mu aurar da kai kuma me kake gyara wajen zama? Madi ya ce daga ɗaga musu ƙafa ne kawai Abba, ni suka gyarawa. Suka yi dariya gaba ɗaya. A kusa da Abban ya zauna, suka yi shiru na ɗan lokaci, sai a lokacin ya samu dama ya gaya wa Abba yadda suka ƙare da Khairiyya. Bayan Abban ya jajanta masa kuma ya kawo masa maganar Fatahiyya da fara'arsa ya ce, masha Allahu, ai ba na jin Abban Fatahiyya, wannan kam ni ne uban amarya, ai sai ka fara lallaɓa ni. Yayi dariya ya sunkuyar da kai. To ƙanin ka fa, kaga da ya shirya ai sai mu haɗa Mu sha biki gaba ɗaya. Eh Abba, shi ɗin ma Zahra yake so, 'yar wajen Anti Baraka, don shi ma ya ce in za a bashi ita sai a haɗa ɗin. Murmushi Abba ya ƙaru. Na san dai yaran Baraka duka sun yi aure, to amma zan yi wa Abban Ummi waya na ji. Eh, ai 'yar ɗan uwanta ce da take riƙo. Allah sarki, za mu yi magana insha Allah. Idan babanku Aliko ya zo, ko shi ko Atiku, sai mu yi magana su ji. To mun gode Abba, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya Allah. Suka ƙarasa hirarrakinsu. Daga baya Abban ya shirya suka wuce kasuwa da Madu da Salim. Ya gama tsara yadda zai je Dutse wajen Rabi ranar Litinin, don har ya sanar da ita. Ranar Lahadi da yamma sai aka bugo masa waya cewa kayansa da ya yi oda za su sauka a Lagos ranar Litinin ɗin da safe. Don haka dole ya soke tafiya Dutse. Ya sa aka yi masa booking ɗin jirgi, shi da Salim za su tafi Lagos. Kayan ɗaki ne, su gado, kujeru da kafet. Bai taɓa yin oda irin waɗannan kayan ba sai yanzu. Shi electronics yake kawowa na manyan kamfanoni daga Japan, China da Germany. Don haka da kansa yake so ya je ana sauke kayan a yi clearance a ɗoro a mota sannan ya dawo. Kafin wani lokaci Madu ya bugo masa waya ya sanar da shi cewa ya yi musu booking jirgin ƙarfe 7:30. Tashi ya yi daga falon ya fito ya koma ɗakinsa da yake wajen Rabi. Sai da ya zauna a kan kujera da yake ɗakin ya yi wani ɗan gyaran murya sannan ya danna mata kira. Tana ɗauka bayan ya amsa sallamarta ya ce, ya mutanen gidan? Lafiya ƙalau Rabi. Kawo yanzu tana jin da suna yana ƙarewa da tuni sunanta ya ƙare saboda yanda idan suna waya duk zancen da zai yi sai ya ambaci sunanta. Ta yi murmushi da har sai da ya jiyo sautin murmushin sannan ta amsa na'am. Ya marerece murya, kin ga yanzu ba zan samu zuwa Dutsen ba. Gobe za mu tafi Lagos ni da Salim, sai Talata ko Laraba za mu dawo. Kin ga ba lalle ne na sami zuwa ba, wataƙil sai Juma'a ko Asabar. To Allah ya kai mu ya nuna mana. Amma dai idan na zo ƙarshen satin za mu taho ko? Ta ɗan yi murmushi, kada ma ka damu, zan dawo da kaina fa. To yaushe za ki dawo Rabi? Kullum cewa kawai kike yi za ki dawo amma babu rana. Insha Allah zan dawo. Ya ɗan yi shiru jim kaɗan ya ce, an siyi gidan ne? Sai zuwa ƙarshen satin nan. Ok, za ki zo Kanon kenan. Ban sani ba sai yanda ta kama. Rabi ya sake kiran sunanta a karo na babu iyaka. Na'am. To kin ga dan Allah idan kin zo kawai ki zaman ki gidan Yaya Shafa. Yaya Shafa kin ji, tunda dama ai cewa kika yi da kin sayi gida za ki koma ko? Cikin ƙosawa ta ce, yanda ta yiwu insha Allah, duk yanda ta kaya za ka ji. Ya fuskanci ƙosawarta kuma da yake yanzu lallaɓa ta yake yi, daga ya ji ta fara ƙosawa da hira yake rabuwa da ita. Ya ce to Allah ya sa na ji alkhairi. Suka yi sallama suka ajiye wayar. Ya dubi fuskar wayar yana jijjiga kai. Wai kai da matarka da da kake ba ta umarni ta ɗauka, ka dawo kana 'yan murya. Ya sake jijjiga kai ya miƙe ya fice daga ɗakin ya yi wa su Ahmad sai da safe sannan ya wuce ya koma makwancinsa. Ta gyara zama ta ɗauko ƙafafuwanta ta ɗora a kan tebur ɗin da yake gaban kujera a ɗakin Baraka. Wannan nacin na Abba ya fara isarta, kuma da yake ita ma ta fara tunanin komawa Kanon tun lokacin da suka dawo daga Kaduna. Abban su Ummi yana nan don annual leave ya ɗauko. Gidan yana da girma kuma part ɗin shi baya kusa da na Baraka sosai idan don haka tun da suka dawo ma sau ɗaya suka haɗu. Duk da haka a takure take, gani take yi kamar ta hana shi sakewa a gidansa. Ko babu komai ai shi ma zai ga wautarta tunda ya san Abban yana binta ta koma. Tana nan zaune Baraka ta turo ƙofa ta shigo bayan ta amsa sallamarta ta dubi wayarta ta ga lokaci ƙarfe 9:10 na dare, sai ta dube ta ta ce, Kash, masu dakon mu, to za mu gintse shirin a nan. Allah yadda za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi, sai a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shirin ya zo to zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.